Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda suka kafe juna da idanu, ya girgiza mata kai ya ce, har yanzu ke ‘yar gata ce. Matuƙar yayanki yana nan, ba zan sake barin wani abu ya cutar da ke ba. Duk nisan shi, duk kusan shi, insha Allah. Wayarsa ta katse su ya ciro, ya ɗaga da sauri ya ce, yallaɓai, Honorable yanzun ya bar ofis ɗina, ka kula sosai. Akwai abin da suke shiryawa. Kar ka sake tuna ya zo ma yallaɓai. Ya riga da ya faɗa tarkona. A gidansa za mu yi haɗuwar farko da shi anjima. Zan kira ka. Air Marshal ya yi murmushi ya ce, da kyau sojana, yaya autata to? Ban ji muryarta ba, ko ba a sai wayar ba ne? Kafin ya amsa wa Air Marshal ya ganta tsaye riƙe da ƙugu a gaban motarsa tana musu kallon da bai san ma'anar shi ba. Maganar da Air Marshal ya sake masa shi ya dawo da shi daga duniyar kallonta ya ce, I yallaɓai, ban bata ba ne shi ya sa. Saboda me? Na dawo gidan da murnar ganin babana da Adda da suka zo. Sai na mance da ita kawai a mota. Ok, ka gaishe su sosai ka ce ina musu barka da zuwa. Za su ji insha Allah. Ya ce yana murmushi sannan ya ɗaura da faɗin, yallaɓai, har ma da dangin mahaifina daga Yola yanzun haka suna ciki. Kai masha Allah, abu ya yi daɗi, su ma ka gaishe su don Allah. To yallaɓai, na gode. Yawwa, cewar Air Marshal. Sannan ya kashe wayar. Ya sauke ajiyar zuciya ya dawo da kallonsa kan Ummita da ta kafe Indo da idanu suna kallon kallo. Da ka duba fuskarsu za ka fahimci mabambantan ma'anoni da kallon nasu. Ya murmusa ya kalli Indo ya dawo da kallonsa kan Ummita ya ce, me kike kallo ne haka? Ta janye kallonta zuwa gare shi ba tare da ta amsa maganarsa ba, shi ma ya basar da tambayar ya ce, ki shiga ciki ban da kuka na faɗa miki, sannan don Allah zan roƙe ki wata alfarma. Idanunta ne suka ba shi amsar cewa tana sauraron sa, don haka ya ci gaba da cewa, tsawon watanni ukun nan ki min alfarmar zama a cikin gida. Ba za ki fita ba sai da babban uzuri, kuma nan ma sai kin sanar min kafin ki fita. Saboda me? Saboda na isa in yi umarni da hakan, Ummita. Tsawon minti ɗaya suka yi shiru suna kallon juna sannan ta ce, ina zan je a wannan ƙuntatacciyar duniyar? Sai ga hawaye sun biyo idanunta. Ya saurin cewa, subhanallahi, na ce miki ba na so ko? Me yasa kike son damuna ne? Kin ga, ba wai na ce miki haka ba ne saboda in takura wa rayuwarki. Kariya nake son ba wa rayuwar taki daga shaiɗanu. Akwai waɗanda suke bibiyar rayuwarki. Ba na so su cutar da ke Ummita, please. Ta waro idanu ɗauke da mamaki a fuskar ta ce, ni? Me na musu? Su wane ne? Sanin kanki ne Dad yana da alaƙa da ‘yan ta'adda ko? Ki kiyaye abin da na ce shi ne tsirarki. Ba na son a sake cutar da wani na kusa da ni. Je ki. Tsoro ya kama ta, tana rawar jiki ta buɗe baki za ta yi magana ya tare ta. Ina tare da ke, kar ki ji tsoro, ki kwantar da hankalinki. Dukkan motsinsu a idanuna ne, babu abin da zai same ki. Ki dai bi yadda na ce. Cikin muryar kuka ta ce, Dad, why? Ban faɗa miki haka don ki ɗaga hankalinki ba. Idan ina raye babu abin da zai same ki, kin gane? Ba ta iya tsaida hawayenta ba ta fara shashsheƙa tare da toshe bakinta da hannunta na dama. Duk da mahaifinta ya nuna mata mafificiyar soyayya makauniya. Kuma ita ma tana son sa matuƙa, amma ta tsani waɗannan halaye da ya bayyana daga gare shi. Kuma tana Allah wadare da su. Hannunsa ya miƙa jikin murfin ƙofar da take jiki ya buɗe, fuskarsa a ɗaure ya ce, je ki na ce. Ta kalle shi ta ga ba wargi sai ta juya tare da zuro ƙafafunta waje. Ta yi yunƙurin fita. Idanunta ta kai kan Indo da har yanzu take tsaye ƙiƙam sai ma rataye hannunta da ta yi a ƙirjinta. Kallonta ta sake maidawa kansa, murmushi ya escaping lips nasa. Ya kalle su duka sannan ya fuskance ta ya ce, ya ce ga Air Marshal Yazid, mai gidana, and that's all. Ya fahimci tambayar da take son yi kenan, don haka ya ba ta amsa tun ba ta yi tambayar ba. Wayar da take ajiye a gefen shi ya ɗauka ya buɗe ƙofa ya fito. Yayin da ita ma Ummita ta fita.
Suka rufo ƙofofin a tare. Ya nufi gurin da Indo take tsaye ya miƙa mata wayar ya ce, za ki iya amfani da ita, ba sai kin yi plugging a caji ba. Ta wuce kwalin wayar ta ce, ka kyauta wa kanka. Ta musu kallon tara-tara. Tare da farfara idanu irin na masifa ta bar gurin. Duk da tana jin bugun zuciyar nan, amma haka take daurewa don ta nuna masa shi ba kowa ba ne balle ya dinga firgita ta. Hi, ya kira ta, ta waigo. Ya nuna mata Ummita da fuskarsa ya ce, my wife. Yana wani irin murmushi. Ta kalli Ummita a ɗaiɗaice. Ta juya gare shi ta yi magana da murya mai nuna ba abin da ya shafe ni ba ne, ta ce, it's not my business. Ta juya ta bar gurin. Ya bi bayanta da kallo yana ci gaba da murmushinsa. Ummita da take kallon su ya kalla ya ce, mu je. Ta fara tafiya hannunsa a aljihun wandon shi. Yayin da take biye da shi tana nazarin abin da yake tsakaninsa da yarinyar har ya ba ta waya. Kamar ya san me take tunani ya ɗan kalle ta ya ce, kyauta ce daga mahaifinta. Bata tanka ba, shi ma bai ƙara magana ba, bai kuma damu da ya ƙara yin ba, suka shige ciki. Su Ummita ba su bar gidan ba sai yamma, duk da dai Malik baya gidan amma ya hana ta bin ayari. Bai yarda da direba ma ya ɗauke ta ba. Sultan ya kira ya ce ya zo ya ɗauke ta da motarsa ya kai ta gida. Ya kuma tabbatar sun shiga gidan tare. Ummita ba ta so zama ba, amma kasancewar ba ita ya kira ya sanarwa hakan ba, yayan babansa Alhaji Iro ya kira. Hakan ta sa dole ta zauna har Sultan ya zo ya kai ta gida, duk da kuwa sai da ta yi magariba a gidan. Amma ba su sake haɗuwa da Indo ba, ko mai kama da ita ma ba ta gani ba. Sun yi nufin saka masa na'urar bincike kafin ya shiga gidan, amma ganin ID card ɗinsa ya saka su ja baya tare da sara masa suka bar shi ya wuce. Kai tsaye har gurin adana motoci ya faka motar. Ya faka motar Dakta da ya fito da ita, ya fito tare da gyara kwalar rigarsa ya nufi cikin gidan. Mutum uku ya samu a falon gidan, wanda a nazarinsa ya fahimci uwa ce da ‘ya'yanta biyu, mace da namiji, budurwa da saurayi. Hankalinsu gaba ɗaya suka mayar kansa. Salim ya amsa sallamar da ya musu. Ya nemi guri kusa da Salim ya zauna. Ya ce, barkanku dai Hajiya, da fatan kuna lafiya. Lafiya dai ɗan saurayi, daga ina? Ya mata murmushi ya ce, kar ki damu da wannan Hajiya, baƙo ne na musamman ga Honorable. Shi zan jira nan da wasu mintoci, na san yana hanya. Salim ya ce, to, amma kuwa za ka sha zama, ba kuma lallai ku haɗu da shi ba, ƙila waƙala ne ma kasancewar shi a cikin ƙasar. Yana murmushi ya kalli agogon hannunsa ya ce, ba damuwa, ni ina da tabbas ɗin dawowarsa gidan nan. Nan da taƙaitattun mintuna, ƙasa da 15 minutes, ku taya ni lissafi kawai. Hajiya da Salim suka kalli juna, Salima da take ta kallonsa ta yatsuna fuska, wanda a gurinta rigima ce ta ‘yan mata masu aji, ta ce, kar dai ka zaƙe da yawa, domin wannan tunaninka ne. Duk baƙon da Dad zai gana da shi a tsare suke a rubuce. Ko da yana ɗaki ne a yanzun haka, ba lallai ya gan ka ba. Ina fata ka san matsayinsa kafin ka nemi ganin shi. Gani suka yi yana dariya yana kallon Salima, duk sai suka ji rashin yarda a tattare da shi. Ya tsagaita da dariyar ya shafa kansa ya ce, kar ki damu da matsayinsa Salima. Ki bari ya zo kawai, a nan ne za ki gane ni ɗin ba ni da sanannen lokaci a tunanin kowa. Tamkar mutuwa nake, dirar mikiya kawai nake yi. Shigowarsa ya katse shi, yana gaba masu tsaronsa riƙe da jaka a bayansa. Sai da suka shigo falon suka miƙa masa jakar cikin girmamawa suka juya. Ya nufo su fuskarsa a sake yana cewa, my beloved family. Cak ya tsaya ganin Malik a kusa da ɗansa. Ya ga kamar ya san fuskar a wani guri. Malik ya tashi ya nufo shi tare da zare glasses ɗin idanun shi. Ya saka a aljihu ya je gabansa ya tsaya ya ce, kana tunani ne ko ba ni ba ne ko? To ni ne. Ya nuna kansa da yatsansa. Wane ne kai? Honorable ya ce. Abdulmalik ɗan Abdulmalik. A taƙaice Malik Malik. Jinin nasara, rainon sarkin baka. Ya nuna shi da yatsa yayin da ya fusata, fuskar shi tamkar Honorable zai yi tari ya kikkife shi da mari. Salim ya tashi ya ce, kai? Honorable ya ɗaga masa hannu ya ce, ka yi shiru a gurin Salim. Ku bar nan gurin dukkanku. Malik ya juya ga Salim ya nuna shi da yatsa, sannan ya nuna masa hanyar matakala ya ce, maza ka bar nan gurin. Tattaunawar manya ne.
Ku je na ce Hajiya. Salima ku tafi, bari in gan shi na minti 5. Minti 2 kawai sun ishe ni, cewar Malik yana kallon su. Ba a son ransu ba suka fara haurawa sama suna waiwaye. Ina jin ka, me ke tafe da kai? Honorable ya ce. Wayarsa ya ciro daga aljihu ya ce, wataƙila kana da sha'awar kalle-kalle irin na fina-finai. Try this one. Ya saita masa a fuskarsa yana masa murmushin mugunta. Yayin da ya ga gaba ɗaya hankalin Honorable ya koma kan screen ɗin. Bai daɗe yana kallon ba fuskarsa ta firgice, ya ɗago a hargitse ya ce, "You are very stupid. Ka dakatar da wannan tsiyar, ka dakatar na ce maka. Kar ka ɗaga min murya." Shi ma ya harzuƙo masa suka yi kamar zakaru, sannan ya ja da baya ya ci gaba da cewa, zaɓi ya rage naka. Kai za ka iya dakatar da wannan bidiyon da kanka. Na riga da na saita shi ya kuma fara tafiya a hankali sosai domin sauƙaƙa wa mai shirin dakatarwa. Zuwa lokacin da ka ga dama zai dakata, ka ji ko? Ga fili ga mai doki nan. Duk abin da ya faru na zubewar mutuncinka da na ‘yarka, kai kuka da kanka. Wani irin ƙazamin gida ne wannan? Uba da ‘ya? Abin ƙazanta. Ya masa wani kallon gargaɗi har da cije baki kafin ya juya ya bar falon cikin tafiyar jarumta. Tun da Honorable ya zo duniya bai taɓa jin zafi da tururi a jikin shi irin na yau ba. Zufa ce ta fara tsiyayo masa, domin kuwa ko matarsa ba ya ƙaunar ta ga wannan bidiyon balle duniya. Babban abin da ya fi ɗaga masa hankali shi ne ta yanda aka yi yaron ya samu wannan bidiyon. Ya ma aka yi ya san da abin da ke tsakaninsa da ‘yar cikinsa Salima? Tashin hankali ba a sa maka rana. Duk da dalolin da suke cikin jakarsa amma a falon ya jefar har da babbar rigarsa. Ya wuce cikin gida yana fifita da hular kansa. Yana ta fama da jama'a ta ƙaraso shagon, amma duk da haka sai da ya maida hankalinsa kanta yana cewa, a'a kakar Shatu, yaushe a gari? Ta yi dariya ta ce, azahar ɗin nan muka iso Gali. Lokacin ina ga ka je masallaci ne, da za ka ga saukar mu daga adaidaita. I, na je masallaci, sannunku da hanya, zan zo karɓar tsarabata. Allah ya kawo ka. Na zo ne ma ka kira min lambar Alhaji ko za ta shiga in sanar da shi dawowarmu. Gali da ya san ya washe baki ya ce, to yanzun yanzun kuwa zan kira miki shi. Ga gurin zama, zauna in sallami yaran nan. Ya fito mata da ƙaramar kujera ya miƙa mata, ta karɓa ta zauna tana masa godiya. Tun da ta haɗa wayar take ta ƙoƙarin kiran mominsa, amma kiran ya ƙi tafiya, kuma abinta ma ta kira shi sau ɗaya bai ɗaga ba, shi ya sa ta ƙi maimaitawa. Don ta san yana kan aiki mai muhimmanci kenan. Lambar gida ta kira tana ta ringing har sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗaga, ta ji muryar kakarta tana mata sallama. Murya a ɗan shaƙe take alamar tana mura. Granny, mura ce haka? Kaka amma wacce ci gaba ya sa ake kira da Granny ta yi dariya ta ce, au ja'irar mata. Ashe ke ce Mus A. Indo ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, Cat A ne ba Mus A ba, ka ji tsohuwar nan. Kaka ta yi dariya ita ma ta ce, to yaushe zan iya tsiya, ba dai ku Turawa ba sai ku yi ta fama. Granny, ina Mommy? Na yi ta kiran wayoyinku ba sa shiga. Kun kammala ganin likitan kuwa? Hajiyarku ai ina ga tana bacci ne tunda ban ji ta ba. Mun dawo daga asibiti mun gaji, waɗannan mutane sai dai mu ce Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ban taɓa ganin mace mai kirkinta ba, kin san ba isasshen ƙafa ce da ni ba. Amma haka yarinyar nan take ta fama da ɗawainiya da ni, ko wannan ma ya isa ya gajiyar da ita. Ayya mommy na. Gaskiya ki daina wahalar min da uwa, idan za ki miƙe ki yi tafiya mai kyau da ƙafafunki, ki miƙe kawai. Ja'ira. Na faɗa wa abinki abin da kika ce. Suka yi dariya a tare sannan ta tsagaita ta yi shiru. Ta zama serious ta ce, Granny, wata magana nake so mu yi. Don Allah ki fahimce ni ki amince min a wannan karon. Maganar Bature ko? Yaya aka yi kika san abin da zan yi magana a kai, Granny? Ba yau kika saba magana a kai ba, salon tambayoyin na lura. To shi kenan dai Granny, please ki yi magana da Abi. Ya kamata mu je asalinmu, ko babu kowa a danginmu za mu gaisa da abokan arziki wanda kika yi mutunci da su a baya. Kin sani har yanzu ban manta da yayana ba, ina da muradin ganinsa. Ina so ya san da cewa makarantar da ya tafi karatu domin neman min magani, na warke, na san shi ma yanzu haka har ya gaji da nemana.
Granny, don Allah ina so in hutar da shi. Kuma ya ji kalmar godiya daga bakin Indonsa wacce ta mallaki hankalinta. Ba Indonsa mai tattare da yarinta da shirme ba. Tana cikin maganar ta kai dubanta ga madubi, fuskar Aisha ta bayyana gare ta. Ta ce, "Ya salam Granny, ko ya gan ni yanzu ba zai gane ni ba Granny." Kaka amma ta yi murmushi ta zauna a kan kujera ta ce, "Ke ce ba ki ga Bature ba Indo, amma shi ya gan ki ya kuma san kin warke. Baƙuwar fuskarki ma a gare shi sananniya ce, lokaci zai yi da za ki san hakan." Mamaki ya lulluɓe fuskarta ta ce, "What, Granny, Baturen? A ina muka haɗu da yaushe ya gan ni, me ya hana ni ganin shi bayan shi ya gan ni to?" Nan da wani lokaci za ki san amsoshin tambayoyinki. Zan iya ajiye wayar? Kasa magana ta yi sai bin wayar da ta yi da kallo. Kaka ma tana murmushi ta ajiye wayar. Ta ɗauki sandarta ta fara dogarawa tana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.